Kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda yake zuwa muku a gidan talabijin na Farin Wata. Shirin Idon Mikiya kashi na biyu shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma da ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita ko kuma sharhi akan muhimman labaru wanda kuke ji a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko kuma tsokaci domin ilmantar da masu kallon muhimman labaranmu a gidajen talabijin ko kuma karantawa a jaridu. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallo akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko kuma gani a talabijin da kuma karantawa a jaridu. A yau a zauren namu, wanda ni Amin Dahiru zan jagoranta, akwai Nasiru Zaharaddin, tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan akwai kuma Sha'ibu Mungadi, ɗan jarida kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. Sannan a kusa da ni akwai Abdullahi Umar Yalwa, Ajiyan Yawuri, shugaban gidan rediyon Kalifet da ke Sokoto. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a yau kuwa, za mu fara ne da batun cutar nan ta corona wacce yanzu take ci gaba da yaɗuwa a sassan duniya. Sannan kuma za mu yi tsokaci a game da matakin da gwamnati ta ƙara ɗauka, wato na dakatar da zana jarabawa na kammala karatun sakandare da kuma rufe ci gaba da rufe makarantu a ƙasar nan. To Nasiru, na fara da kai batun wannan annoba ta corona, kamar yadda ƙididdiga ta nuna mana dai har yanzu abin karuwa yake. Musamman idan muka duba kamar yadda ita kanta hukumar kula da sha'anin harkar kiwon lafiya ta duniya ta nuna cewa a yanzu haka sama da mutum miliyan 14 ne suka kamu, sa'annan an samu nasarar da aka sallami kusan sama da mutum miliyan 10. Daidai kuma a wannan lokaci sama da mutum 600,000 ne suka riga mu gidan gaskiya bayan sun kamu. Haka kuma idan muka dawo cikin gida Najeriya, hukumar da ke ƙoƙarin daƙile wannan annoba wato NCDC ta tabbatar cewa sama da mutum 36,000 ne suka kamu, sa'annan an sallami sama da mutum 15,000, yayin da kusan mutum 800 suka riga mu gidan gaskiya bayan sun kamu da wannan annoba. Kuma a daidai wannan lokacin da muka samu rahoton cewa ita wannan annoba har ta wato ta kama ministan kula da sha'anin harkar ƙasashen waje wato Geoffrey Onyeama. Bisa naka tunanin, ya kake kallon wannan annoba da kuma yadda take karuwa, wace barazana take ci gaba da kawowa ga sha'anin harkar kiwon lafiya?
Wato idan muka dubi abin da yake faruwa, sai mu ga watakila ba ma karuwa take ba. Abin da ya faru shine an sami kayan gwaji fiye da sanda ta bullo da farko. Da ta bullo a ƙasashen duniya da mu ma a nan Najeriya, za ka ga cewa babu wasu kayan gwaji da ake da su masu yawa, masu inganci, da za a iya gwada mutane da yawa har a san suna da ita ko ba su da ita. Saboda haka samun waɗannan kayan gwajin su ne suka sa yanzu ba ma a duniya ba da aka samu miliyan 14, har mu nan Najeriya da aka samu sama da mutum 36,000, ya zama ana iya lissafawa a gano mutanen da suka samu da wannan. To amma har yanzu wannan cuta fa babbar barazana ce, kuma tana nan tana kama mutane, tana karkashe mutane har yanzu. Kuma gashi kamar yadda muka gani a jiyan nan, shi kansa minista na harkokin waje Geoffrey Onyeama ya kamu da wannan cuta. To yana cikin kuma 'yan kwamitin da suke yaƙi da yaɗuwar wannan cuta a Najeriya. To kaga ta zama tsumagiyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Kuma amma abin da ni nake ganin mutane ba sa yi shine kamar ba su ma yadda cewa wannan cutar na nan ba. An ci gaba da har hidima iri-iri, kowa yana abin da ya ga dama. Za ka ga in an shiga kasuwanni ana yin abubuwa, ana haɗa kafaɗa, ana ture-ture da sauransu. Haka a masallatai, masallatai ɗaiɗai ne za ka je ka tarar cewa ana ba da irin wannan tazarar tsakanin mutum da mutum. To irin wannan abubuwan kuma a wurare da yawa za ka ga ma zancen wanke hannu ko saka irin ɗan man nan da ake goge hannu duk babu, balle kuma a maganar sa takunkumi. Saboda a wasu wuraren ma in ka je da takunkumi za a yi taima kallon kamar wani baki daji. To wannan shine abin da yake faruwa, kuma ya kamata a tashi haikan wajen su kansu mutane, su ya kamata su yi wa kansu, wato su shigo su tabbatar da cewa sun kare kansu daga wannan. Domin me? Domin ta nan ne za a hana yaɗuwar ita kanta wannan cuta.
Mun gadi idan muka duba mun ga cewa shi shugaba Muhammadu Buhari har ya yi wa shi wannan ministan kula da harkokin ƙasashen waje Geoffrey Onyeama addu'a Na fatan ya samu sauƙi sakamakon wannan annoba da ta kama shi, daidai lokacin da yake cewa har ya riga ma ya killace kan tunda ya tabbatar gwaji na huɗu ya nuna cewa ya riga ya kamu. Kuma wannan muna cikin daidai lokacin da al'umma suka fara dawowa da karakiyar ita wannan annoba, suna ganin tamkar wani tsari ne aka bullo da shi domin dai cin hanci ko kuma dai a tsoratar da mutane. Bisa naka tunanin, wannan abu da ya faru, kana ganin wani irin darasi ya kamata ce ya zuwa ga 'yan Najeriya, musamman waɗanda suke ganin wannan al'amari ba daidai ba ne?
Wato Aminu, kamar yadda Malam Nasiru ya faɗa, wannan cuta dai duk wani wanda yake ɗan Najeriya, ba ma Najeriya kawai ba, duk duniya ta tayar wa kowa da hankali. Jiya nake sauraron shirin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu na 'yan BBC, inda ma'aikatan BBC suke cewa wato tashin hankalin da suka shiga a lokacin fitar wannan cutar kusan ta ya fi cutar zafi, saboda da su da 'ya'yansu da iyalansu kowa ya kai fagen duk da leƙo waje ka yi, yara ma suna jin tsoron su leƙo waje don ganin suke kamar da ka leƙo wannan cutar tana na waje tana jiran ka ta kama ka. To aka zo nan ƙasashen Afirka, nan Najeriya, wannan cutar ta tayar da 'yan Najeriya hankali fiye da misali. In fact, a gaskiyar lamari an daɗe ba a samu wani abu ɗaya wanda ya tada hankalin 'yan Najeriya ba. Lokacin wannan cutar an kusan mantawa ma da matsalolin tsaro ma da ake ciki. Ya zama ba abin da aka mai da hankali hukumomi da su 'yan ƙasa akan yadda za a yi a yaƙi wannan cutar. An watsar da yaƙi da ta'addanci da ake yi a Najeriya. To yanzu an kwana an tashi, an rufe kasun ne, an rufe wuraren ibada, an rufe wuraren kasuwanci da sauransu, an rufe makarantun ne. Yau an waye gari duk an buɗe su, saboda ana ganin yadda aka ɗauki cutar ba haka nan take ba. Su kansu hukumomin da aka naɗa domin su yaƙi da wannan cutar sun rage yayatawa da irin bayanan da suke yi yanzu. Amma abin da kawai ke ba 'yan Najeriya mamaki shine ina aka yi da dukiyoyin da aka ce an tara ko an ware domin a agaza ma al'umma don su samu sauƙin wannan cutar, wanda da turanci ake ce ma palliative. Minista Sadiya ta ce ta zagaye ƙasar nan tana rabon kayan da za su rage raɗaɗin wannan cutar, kayan agaji. Mataimakin shugaban ƙasa ya raba kayan agaji, matar shugaban ƙasa ta raba kayan agaji, shi kanshi wannan kwamitin ya raba kayan agaji. Duk an faɗa a jaridu da talabijin da rediyo, amma 'yan ƙasa sun ce ba su ga kayan agaji ba. To yanzu me ya faru? Ba a yi ma mutane bayani shin kayan agajin nan da ake cewa an raba guda nawa ko na nawa aka raba, kuma dawa dawa aka ba, mutum nawa suka more. Gononin jihohi sun yi barna ƙwarai da sunan wannan coronavirus. A tarihi wannan corona za ta bar tarihin cin hanci a Najeriya wanda ba a taɓa yin irinsa ba, domin babu wata hukuma a Najeriya wadda ba a samu zarge-zarge na tafka ta'asa ta barna da dukiyar al'umma da sunan wannan corona ba. Yanzu kake ji ana bincike a hukumar NDDC, inda wannan hukuma ta ce ta raba ma 'yan sanda na yankin Niger Delta, ta ba su kuɗi naira miliyan 500 domin su sai takunkumin da za su rufe fuskarsu. Kaga wannan nasu aka sani kenan. Ina sauran hukumomi fa, nawa su ko suka kashe? Don haka abin da muke jira shine an yi wannan dai barnat an ta kusan durƙusa tattalin arzikin Najeriya. Yanzu abin da ya rage shine hukumomin Najeriya su gaya mana ko a shirya binciken barnar da an kai akan coronavirus.
Abdullahi, idan muka duba yanayin yadda shi hatta shi kan shugaba Muhammadu Buhari ya jinjina wa shi wannan ministan kula da harkokin ƙasashen waje Onyema, sakamakon ya ce irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen ganin an faɗakar da al'umma, wajen kuma an yaƙi da wannan annoba a cikin ƙasa, musamman a matsayin na ɗaya daga cikin 'yan kwamitin da aka ɗora alhakin yaƙi da wannan annoba. Amma duk da haka sai ga shi ma bai tsallake daga kamuwa da wannan annoba ba, duk da irin ƙa'idojin da yake bi. To sakamakon wani abin da yake faruwa, ina mafita ga su sauran 'yan Najeriya waɗanda a yanzu suke ganin cewa lokaci da ya kamata ma a ba su wataya, suna ganin cewa wannan annoba ba gaskiya ba ne?
To masu Nazari akan wannan annobar sun nuna wa mutane cewa a wannan lokacin da muke ciki, to shi ne ya fi kowane lokaci a matsala. Domin na daidai kamar da aka nuna da irin kazar-kazar da aka yi na kare kai, yanzu an ɗan fara sassauta shi. Sannan ita cutar kanta ta koma yanzu tana yaɗuwa tsakanin jama'a, ko abin da ake kira community transmission kenan. Ta shigo cikin unguwannin mutane, ta shigo gidaje, ta shigo masallataya da sauransu, ana nan ana ta yaɗa shi. To sannan gashi mutane kamar ba su ɗauki cutar da wani muhimmanci ba. Har dai nan ƙasashen, sorry, har dai nan jihohin arewa, idan ka tafi wani jiha sai kai mamaki wai cewa wai wannan jihar ashe an san wani abu da ake kira COVID-19. To sannan ga waɗannan shugabanninmu, akwai jihohi da dama da yake sun rufe ma a asibitai da suka buɗe da domin kula da wannan ciwon. Wato ko mutum ya kamu da ciwon yanzu, sai dai ka je asibiti ko ka je a gidan boka. Amma wannan wurare da aka ce ai tanadin su a duniya sun rurrufe su. Akwai inda za ka tafi yanzu ko mai gadi baka tarwa a wurin, ga dai ga gadaje, ga sauran kayayyaki, amma ba kowa a wurin. Kuma idan kai magana su ce a ai ba mu da masu ciwon. Kuma wannan ba gaskiya ba ne, domin abin da ke gudana shine mutane suna nan suna mutuwa, har dai talaka. A yanzu shi na ministan hulɗa da ƙasashen waje, ai kaga ka ji nashi ko da yana minista. To kafin ya kamu da shi, talaka nawa ne ya mutu da wannan cutar? Ba a ji, ba a sani, sai dai a je a binne, a yi addu'an mako ko kwana 3, shi kenan an manta da shi. Ya kamata a ci gaba da faɗakar da mutane cewa wannan cutar fa tana nan, kuma cewa da ake yi ai cuta ce ta manyan mutane ko ta wasu masu hannu da shuni, ba gaskiya ba ne. Cuta ce da yake idan ba a hankali ba za ta ci gaba da halaka mutane, kuma ba tare da sanin ma ita ce ke wannan ɓanna ba. Idan ka lura ƙasashen duniya, yau ka ji an buɗe, gobe ka ji an rufe, yau ka ji abin ya sauka, gobe ka ji abin ya tashi. Akwai buƙatar mutane su kula, sannan shugabanni da gwamnonin jihohi, maimakon a riƙa cin kuɗin COVID, a fito da kuɗin COVID a yau mutane tallafi. Abu guda da wannan annobar za ta koya wa sha'anin mulki a Najeriya shine a san cewa ana mulki ne domin mutane da ake mallaka, ba mulki ake ba domin ƙudurin gwamnati ko abin da gwamnati take son ta yi. Ya kamata wannan ya zama dama da shugabanninmu za su kawo tausayawa da tallafawa a cikin tsarin mulki a Najeriya.
Nasir, mun san cewa a kwanakin baya shi ministan ilimi Adamu Adamu wato ya yi sanarwar cewa za a koma makaranta, kuma makaranta za a koma za a baiwa ɗalibai ne na ajin ƙarshe a ƙaramar sakandare da kuma sakandare babbar sakandare domin su rubuta jarabawansu. Daga baya kuma sai aka zo aka soke wannan tsari, aka ce ba batun koma makaranta, domin tunanin da aka yi abubuwan za su sauƙi, amma annobar sai karuwa take yi. Wasu da yawa sun tace ku ce a kai, wasu na ganin cewa tamkar rashin tsari ne ga Najeriya, tunda sauran ƙasashe da ba su kai Najeriya ba sun koma karatunsu bisa bin dokoki da tsare-tsare. Wasu kuma suna ganin cewa ai idan aka duba halin da ake ciki, rufe makarantun kawai shine mafi a'ala. Bisa naka tunanin, za ka ganin cewa wace hikima ce kake ganin cewa idan an ce ba za a koma makaranta ba har za a ci gaba da zama haka?
To matsalar rashin komawa makarantar nan fa tana da yawa. Saboda zaman yara a gida yau wajen wata 6 kenan suna gida. Fitina ce iri-iri, kuma shi yasa kaga harkar fyaɗe ɗin nan ta ƙaru fiye da komai. Bayan fyaɗe, shaye-shaye da sauransu duka sun shigo ciki. Domin yara da suna zuwa makaranta, lokacinsu yana can yana tafiya wajen yin makarantar nan. Kuma babu yadda za a yi, za a iya yin tsarin da idan da yaro na zuwa makaranta ne ya taso da rana, to wasu Za a iya raba ajin gida biyu ko gida uku ma domin a samu wannan tazarar da ake so a samu a azuzuwa. To idan aka yi haka, ko shakka babu zai yiwu. An zo ana so a gwada amfani da hanyoyin sadarwa na zamani wajen koyar da yara yanda ba sai sun tafi makaranta ba, za su iya yi daga gida. Shi kuma rashin wuta, rashin network mai ƙwari a nan ƙasar, duka ya zo ya zama illa akan wannan cewa ba zai ma yiwu ba. Haka harka da gidajen rediyo da aka ce za a yi, shi ma ya zama wani abu wanda ba zai yiwu. Wasu gidajen rediyo sun fara, to sai a ga aji na nawa za a yi wa wannan darasin a gidan rediyo, wanne ne ba za a yi wa ba. Sannan akwai maganar ita kanta ɗaukar jarabawa ta Afirka ta Yamma, wato certificate ta Afirka ta Yamma ta WAEC, wadda idan Najeriya ba ta ba, to kaga sauran ƙasashe biyar na Afirka ta Yamma da suke magana da harshen Ingilishi su za su ɗauka su ci gaba. To a nan ne nake ganin gwamnati ta yi wata hikima inda ta yi ƙoƙarin samun ƙasashen biyar cewa a yi ƙoƙari a ɗan zakuɗar da abin gaba wajen zuwa watan Satumba a yi wannan jarabawa. To idan aka yi haka, ko shakka babu ba za a samu kwantan yara waɗanda ya kamata a ce sun yi jarabawa a wannan shekara a ce sai shekara mai zuwa za su yi wannan jarabawa ba.
Gadi mun san cewa akwai ƙasashe da dama waɗanda suke wannan ciwon na corona bai hana a koma karatu a ci gaba da yadda ake tafiyar da karatu, musamman ta hanyoyin sadarwa na zamani ɗin nan. Wannan me ke yake nunawa ga sha'anin harkar a Najeriya wajen tafiyar da riƙe wato sha'anin harkar ilimi a dai lokacin da ake ganin mu ma ya kamata ce mun kai ci gaban da ya kamata a ce mu ma mun kai wannan ƙasashen da su ma kansu wannan cutar corona bai hana an ci gaba da karatu ba?
Ɗazu ajiyan Yawuri ya magana akan wato ya kamata a nuna ma talaka shi cewa gwamnati ta kowa da kowa ce. Wannan matsala ta rufe makarantun ne ta ƙara tabbatar ma talakan Najeriya cewa gwamnatin nan ba don shi ake yin ta ba. Makarantun nan da aka rufe nan, mafi yawansu 'ya'yan manyan mutanen nan ba sa karatu cikinsu. Wannan tsari da aka fito na a yi koyarwa ta rediyo da talabijin, kai ka sani, ni na sani.
Amma mun gane idan ka ce 'ya'yan manya ba sa karatun nan, ai kusan makarantu har da na kuɗi da kuma na gwamnati da aka rufe.
Mafi yawan 'ya'yansu ƙasashen waje suke karatu. Don haka tunda ba a zuwa ƙasashen waje, to tunda nasu ba su je ba, kar kowa ya je. Sa'an nan abin da ke faruwa shine wannan tsari na koyarwa a kafafen yada labarai, rediyo da talabijin, kai ka san ba a yi don talaka ba. Don talaka bai da talabijin gidan shi, kuma an ce kowa ya zauna gida, balle a ce to 'ya'yan su je makwauta. Doka tana nan, kowa ya zauna gidan shi. To gidan su, gidan talakawa babu talabijin, gidan talakawa babu rediyo. To faɗa min ina ne zai ‘ya'yansu za su koya? Kaga an yi ne domin ‘ya'yan manya masu talabijin da rediyo su zauna gidajensu, su kar karatunsu ya saɓarɓace. Kuma kuɗaɗen nan da aka ware masu yawa ne, Aminu, na koyar da wannan ilimin a talabijin da rediyo. Sannan mu dawo wajen buɗe makarantun ne. Kowa ya sani cewa duk makarantar islamiyya ke Najeriya tana nan tana aikinta, suna karatunsu. Sannan babu inda aka cakuɗe na a karatu irin islamiyya. A zaune ake, cakuɗe ake, zaka ga malami da ɗalibi 100 ba aji gare su ba. Wuri ɗaya ake gaba ɗaya ana karatun nan. Wurin kwanansu kuma cakuɗe suke. Ƙididdiga nawa ka samu, almajiri nawa ya mutu a Najeriya a sanadiyar karatun da suke a makarantarsu? Yara nawa duk tun da fara corona, yara nawa ƙanana 'yan makaranta aka samu waɗanda suka kamu da corona har suka mutu? Ai likitoci sun faɗa cewa corona ta fi illa ga mutanen da suka ɗaga daga shekara 50. Ba a faɗi illar ta mai tsanani ga ƙananan yara ba. Me yasa za a rufe makaranta? Kaga duk in ka duba za babu inda aka yi tanadi ma ɗan talaka. Wannan tanadi ne na yasu yasu. Sa'an nan idan ka rufe firamare, ka rufe sakandare, watakila saboda yara ne ƙanana ba za su iya bin dokokin da aka ɗora ba. Ita ko university fa, su ma yara ne ƙanana, su ma ba su iya bin dokoki. Kana so ka ce mini a university ba za a iya Ɗan university ba za su iya bin dokokin da ake bi na kare kai ba, za su iya takunkumi ba, ba za su iya wanke hannu kama a shiga aji ba da sauransu. Saboda haka duk wannan abu ne, 'ya'yansu ba sa karatu a university Najeriya. Duk ministocin da kake gani, mafi yawansu 'ya'yansu na ƙasashen waje suna karatu. To tun da an hana zuwa ƙasashen waje, to bari ma ka kowa ya samu kenan. Saboda haka in za a yi wannan abun, a cire yaudara ciki. Yaudarar nan ta yi yawa. Corona ta kawo yaudara mai tsanani. An yi sata kuɗi, kuma an yi yaudari mutane game da ba su tallafi, ba a ba su ba. An yaudari mutane game da sha'anin ilimi, an yaudari mutane game da sha'anin lafiya, an yaudari mutane, an hana su kasuwanci. Saboda haka ba a fito da, ban ce kada a hana mutane su ɗaukan mataki ba, ban ce kada a yi ba, amma abin da ya dace a yi shine a tallafa ma mutane su yi wannan abin. Duk da rufe huska da aka ce a yi da takunkumi, nawa takunkumi yake da ba za a iya, gwamnatoci da local government chairman ba za su iya sayan sa takunkumi a saya a raba mutane ba? Guda nawa gwamnati ta raba?
Abdullahi, kusan za mu iya cewa wannan ciwo ya zo wa Najeriya ne kusan ba tare da ta tanaje shi ba, ko kuma ba tare da ta yi shiri ba. To amma tun da wannan abin ya riga ya faru, mun ga kuma irin illolin da yi, musamman ma ta ɓangaren tattalin arziki da kuma sha'anin harkar ilimi da kusan duk wasu al'amura na rayuwa. Wani irin darasi ya kamata a ce ta kanta gwamnati ta ɗauka ko da a nan gaba?
To wannan annoba, wato ba Najeriya kawai ba, duk duniya ma ta zo ne ba zata. Babu wanda ya kwana da shirin cewa gobe za ta zo. Kowa ya tashi ne a cikinta. To kaga ana tafiya ne ana koyo me ya kamata a yi, me muka yi jiya, me za mu yi yau. To duka wayannan irin abubuwan da ke da ni matsalar da corona shine duk abubuwan da take buƙata na a samu nasara a kanta, to baya cikin tsari ne da muke mulki a ƙasarmu. Shine babban matsala. Mun gadi ya maganan cewa karatun nan da ake ba mutane, ana ba su ne domin ya cincinta a ba su kuma hakkinsu ne a ba su, koko ana bawa ne kawai don gwamnati tana ganin tana yi ne kawai don a nuna cewa tana kula da mutane. So da yawa za ga idan ana maganar makaranta, ba a maganar makaranta kamar tamkar mutane ke da makaranta. Daga tsarin me za a koyar da me za a saya da wasu irin kayayyaki yaran ma za su sa, duk daga bakin gwamnati yake fitowa. Kai iyaka naka ka kai yaronka makaranta, a cusa masa ilimin da aka ga dama, ko sannan a ce an koyar da shi. Mun ga dai maganan amfani da na'urori na zamani da yake cewa, da ya ce ba babu wani tabbas cewa ana amfani da su. Amma farkon wannan matsalar na ga gononi da dama a cikin aji da chalk ana barazanar wai ana koyar da yara, a ɗauka a fallasa a yanar gizo, a nan magana za ta ƙare. Kamar yadda faɗa, wake da wutan da za a da yara nawa, ko gidajen rediyon, wani gidan rediyo ne ya fita mil 30 ko mil 40? Babu shi. To shugabanninmu ya kamata a zauna a yi nazarin yadda ake shugabanci ƙasar nan. Inda aka fito, kila irin hanyoyin da muke bi ya dace da yadda inda aka fito, amma inda muka nufa yanzu, inda muka nufa, to ba babban ba ƙaramin matsala da yake gabanmu ba. Dole a yi tallafi na tausayawa. Kamar da na faɗa, Allah ya ba a tsarin shugabanci ko na Turawa, akwai tsarin iko na ƙarfin iko, sannan akwai tsarin iko na tallafawa da tausayawa da yake Allah ba kowane shugaba wannan daman. Yanzu idan gwamnati ta tashi ta ce, to yau kuɗin nan da za mu sai wasu kayan na'urori, ya kamata mu amfani da su mu sai takunkumi don a tallafa ma jama'a, babu wanda zai ce ta yi laifi. A kawo mu dawo da tausayin talaka a cikin shugabanci.
Mu dawo da kula da saurare da jin menene talaka yake so, wani hali yake ciki a shugabanci. An yi maganar tallafi, mutum nawa ya samu, ina ina da ina a ga tallafin? To kwanakin nan da aka ce za a buɗe makarantun ne, duk yawancin makarantun ne na private sun gama shirye-shiryensu, amma masu zagaya wanda suka tafi suka ce makarantar gwamnati ko wani makarantar ko mai gadi ba su tarar ba.
Balantana a ce To kako batun komawa makaranta bai ba.
Balle a magana ko an saye. Ba su da niyyar komawa don ba su shirya ba.
To Allah ya sauke.
Yanzu kuɗin buɗe makaranta da kuma sau da yawa in ka lura masu makarantun nan private sukan samu wannan matsala. Su sun shirya za su buɗe, amma gwamnati don ba ta da kuɗin da za ta buɗe makarantun ne saboda ciyar da yara, saboda biyan albashi da sauransu, sai a ga an hana buɗe makaranta.
Kuma a jiya an keɓe kuɗi da wani shiri na shi ma na ƙarin yaudara cewa ana ciyar da 'yan makaranta. Ga corona, an shekar kowa ya je makaranta, kowa ya zauna gidan shi, amma kuma wai an ware maƙudan kuɗi na fitar hankali wai su za a ciyar da 'yan makaranta. 'Yan makarantar nan, in ka ciyar da 'yan makarantar da ke cikin makarantar gwamnati, ya za ka yi ka ciyar da 'yan makarantar da su ko sauran 'yan makarantar da ke makarantun ne masu zaman kansu na kuɗi? Su ko kana nufin su ba 'yan Najeriya ba ne? Su ma corona ta zo ba su da hakken a tallafa musu? Sa'an nan akwai garin da mota ma da ƙyar take zuwa, su ko waɗannan makarantun ne da 'ya'yan talakawa da ke ciki, su ko ya ake ma 'ya'yansu? Duk wannan yaudara ta ciyar da 'ya'yan da ciyar da ɗalibai a gidajensu, bayan kuma ana hutu kowa ya zaman gidan shi, da wani darasi da ake koyarwa a rediyo, da wani tallafi da ake baiwa talakawa. Aminu, in an yi bincike, yaudarar da ke ciki tafi gaskiyar da ke ciki yawa.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin Idon Mikiya kashi na biyu na wannan rana. A madadin Nasiru Zaharaddin, sai kuma Sha'ibu Mungadi a kusa ne, sai Abdullahi Umar Yalwa, wato ajiyan Yawuri. Ni Amin Dahiru na shirya na gabatar nake cewa da masu kallon mu sai a kasance tare da mu a wani jikon domin a kasance da shirin na Idon Mikiya da aka nake cewa mu jima da yawa.